لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وإن أفضل الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 237 da karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa. Littafin al-Imam al-Bukhari, malamin hadisi, Allah maɗaukake masa rahma. A yau za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 964 zuwa hadisi na 965 insha Allah. Shafi na 296. Waɗannan hadisai guda biyu suna ɗauke da bayani akan kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Bukhari ya yi babi yana cewa babu ma ya ƙulun rajulu, babin da yake ɗauke da bayani akan abin da mutum ya kamata ya faɗa idza khadirat rijluhu, idan ƙafarsa ta samu minjirwa, idan jijiyar ƙafarsa ta ƙanƙame. A littafin Tajul Arus na al-Imam Zubaidi, mujallar na 6, shafin 332, haka ma Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, a mujallar na 4, shafin 232. Waɗannan littafai za ka ga fassaran al-khudratu. Al-khudratu, abinda ake ce ma al-khudra shine saƙalur rijil, kafar mutum ta yi nauyi, wato jijiyar kafar mutum ta ɗame, jijiyar za ta ƙanƙame sai kafar mutum ta sandare. Yana faruwa kuma har ma ya hana mutum tafiya. Shi ne ake ce ma kafar kaza, wasu suna kiransa minjirwa. Yana samun sassan jiki daban-daban kamar yadda ya tafi a waɗannan littafai, ana ce masa imzilalun yaghshil a'dha'a. Yana samun gaɓuɓɓa na jikin mutum, yakan samu kafar mutum, yakan samu hannun mutum. Wani lokaci zaka ga yatsunka ne sun mimmike, wato jijiyar da take riƙe da yatsun sai ya zama to wannan jijiyar ta kankame, ka kasa lankwasa yatsun naka. Yana samun kafar mutum, sai ka ga mutum ya kasa tafiya, kafa sai ta miƙe, sai ta riƙe, sai ta sandare. Wannan shi ake ce ma al-khudura da larabci. To akwai waɗanda ke kiransa minjirwa, wato shine kafar mutum ta kankame ya zamanto ya sandare. Wannan yana samun jijiya ne, kamar cuta ce da take samun jijiya ta sa kafar mutum wato ya kasance ya ɗame yadda mutum ba zai iya tafiya da ita ba. To wannan babin Al-Imam Bukhari ya kawo shi akan cewar akwai abin da ya kamata ka faɗa idan hakan ya faru. Idan hakan ya faru da kai, akwai abin da ya kamata ka faɗa. Wannan dalilin yasa ya kawo hadisin nan. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم شيني الفضل بن دكين التيمي، قال حدثنا سفيان بن عيينة، يتي سفيان بن عيينة يا فدا من wannan hadisi an Abi Ishaq as-Sabi'i, ya karbo hadisin daga wani babban malami da ake kiransa Abu Ishaq as-Sabi'i, shine Amr bin Abdullah. An Abdurrahman bin Sa'd, ya karbo hadisin daga Abdurrahman bin Sa'd. Kala Abdurrahman bin Sa'd shi yake ba da labari, ya ce khadirat rijlu Ibn Umar, kafar Sayyid Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar sahabi manzon Allah. Wato akwai lokacin da kafar Abdullah bin Umar ta kankame. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, uzkur ahabban nasi ilaika, ka kira sunan mutumin da ka fi so. Ahabbun nasi, mutumin da ka fi so a cikin mutane gaba ɗaya, ka kira sunansa. Faƙala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, ya Muhammad. Da Abdullahi bin Umar ya ce ya Muhammad, sai kafan ta sake. Akwai bayanai kashi uku waɗanda ya kamata mu yi ma wannan hadisi kafin mu wuce. Abu na farko, shi wannan hadisin ya taho a littafai da ɗan dama, daga cikinsu akwai Kitabul Amali Yawmi wal Laila, littafin Ibn Sunni, yana babu ma ya qulu idza khadirat rijluhu, shine hadisi na 168. An Abi Shu'ba, Abu Shu'ba ya ce kuntu amshi ma'a Ibni Umar, na kasance a wani lokaci ina tafiya tare da Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah radiyallahu anhuma. Fa khadirat rijluhu, sai kafarsa ta kankame. Fajalasa, nan take Abdullahi bin Umar sai ya samu guri ya zauna, domin idan hakan ya faru ba za ka iya tafiya da kafar ba. Shi wannan ana ce masa Abu Shu'ba. Riwayar ta bambanta da wacce ta zo a cikin Al'adabul Mufrad. Wannan hadisin na Al'adabul Mufrad, hadisin Abdurrahman bin Sa'adin. Abu Shu'ba ya ce a lokacin da Abdullahi bin Umar kafarsa ta kankame, faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci sunan mutumin da ka fi so a duniya. Faƙala, sai ya ce, ya Muhammadahu. Kaga wannan kira ne yayi ga Annabi Muhammad. Faqama yamshi, nan take sai ya miƙe kawai kama tafiya, kafar ta sake. Yana cewa ya Muhammadahu, shikenan kafar sai ta sake, sai Abdullahi bin Umar ya miƙe ya kama tafiya. To wannan hadisi na Abdullahi bin Umar kenan, ba shi kaɗai ba ne. An sami irin wannan al'asar ɗin ta riwayar Mujahid bin Jabarin, ya ba da labari game da Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. Al'imamu Mujahid ya ce, Khadirat rijulu rajulin inda Ibn Abbasin, kafar wani mutum ta kankame yana kusa da Abdullahi bin Abbas. Faƙala Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, sai Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, ya ce, Uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci sunan mutumin da ka fi so a duniya. Kaga kamar yadda ya faru da Abdullahi bin Umar, irin wannan ya faru da Abdullahi bin Abbas. Wannan riwayar aka ce wani mutum ne yana kusa da Abdullahi bin Abbas, shi ma kafarsa ta kankame, jijiyar kafan ta kankame, wato ya kasa motsa kafan. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, ka ambaci sunan mutumin da ka fi so. Faƙala, sai ce Muhammadun. Yana faɗa, fa zahaba khudarhu, sai wannan kankamewar ta tafi, wato sai kafan nashi jijiyar ta saki. Wannan zaka samu a littafin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, yana mujallal 4 shafin 154. Kaga an samu sahabban manzon Allah mutum biyu, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. A wannan riwaya da ta zo a littafin Ibn Sa'ad, shine Tabaqatul Kubra, ana Abdurrahman bin Sa'd, shin ita ce riwayar da ta zo a cikin Al'adabul Mufrad da muka karanta. Abdurrahman bin Sa'adin ya ce, kuntu inda Ibni Umar, na kasance ina wajen Abdullahi bin Umar, na kasance ina wajen Abdullahi bin Umar, fa khadirat rijluhu, sai kafarsa ta kankame. Fa qultu, sai nace, ya aba Abdurrahman, sai nace, ya kai baban Abdurrahman, mali rijlika, me ya samu sawunka, me ya samu kafarka na ga ta riƙe? Kala, sai ce, ijtama'a asabuha min hahuna. Abdullah bin Umar sai ce, ai jijiyan kafan ne, jijiyar kafar ta wace ta haɗu ta tattare ta riƙe. Sai ce mar ta nan, ya nuna mar daidai wato ƙugunsa, ya ce masa ta nan jijiyar sai ta kankame, saboda haka kafar gaba ɗaya ba zai iya miƙe ta ba. Kala, sai shi Abdurrahman bin Sa'adin ya ce, sai na ce mar, ud'u ahabban nasi ilaika, ka kira sunan mutumin da ka fi so a duniya. Amma in ka dubi hadisin da muka karanta a littafin Al'adabul Mufrad, abin da Abdurrahman bin Sa'ad ne ce, faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ma Abdullahi bin Umar. Amma a riwayar da ta zo cikin Tabaqatul Kubra ya ce sai ni na ce ma Abdullahi bin Umar. Ya dai gwada cewar wani mutum ne ya gaya ma Abdullahi bin Umar ga abin da Abdullahi bin Umar zai yi. Idan Abdullahi bin Umar ya yi shi kenan, Allah zai ba shi sauƙi. Sai shi ya ce, ya Muhammad, fa basataha, yana cewa ya Muhammad, sai iya miƙar da kafar tasa, wato kankamewar sai ya gushe. Wannan kaga kenan ya samu asali daga sahabban Annabi Muhammad. Amma duk babu wanda ya jingina aikinsa ga manzon Allah, babu wanda ya ce yana da wata hujja akan cewar hakan yana da asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma abin da zai yake ba da hadari, yake da hadari, abin da yake da hadari shine kasancewar an samu manyan masana waɗanda sun kawo wannan hadisin a littafansu, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a nan. Kaga da kaji zaka kama aiki da shi. Haka nan aka samu al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi yana da Kitabul Azkar. In ka dubi Kitabul Azkar shafi na 305, al-Imam an-Nawawi shi ma ya kawo wannan hadisi akan cewar idan kafarka jijiyar ta kankame, ko hannunka ko wani sashi na jikinka ya kankame, ka tuna sunan mutumin da ka fi so a duniya, in ka kira sunan shi Allah zai sake maka wannan sashin. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kaga babban malami ne, shi ma yana da littafin zikiri da ake kira Al-Wabil Sayyib. In ka dubi littafin akwai yayi babi al-fasl ath-thani wal 50, a nan babi na 52 ya kawo wannan hadisi. To sannan kuma akwai Ibn Taymiyyah, yana da littafin zikiri da ake kira Al-Kalimut Tayyib. Al-Kalimut Tayyib shafi na 96 ya kawo wannan hadisi. To su suna kawo hadisin nan ne da hujjar cewa idan ka ce ya Muhammad, ba wai kana kiran Muhammad din ne ya sake ma kafa ba, kiran sunan kawai ne. Wato al'ada ce ta Larabawa a da can tun kafin zuwan Annabi Muhammad, Larabawa suna haka. Idan irin wannan ya same ka, in ka kira sunan masoyinka sai kafar ta sake. Inda a ce addini ne ya zo da shi, ai ba za a ce kuma tabi'i ne yake karanta da Abdullahi bin Umar ba. Abdullahi bin Umar sahabi manzon Allah ne, kafarsa ta kankame, sai ga wani wanda ba sahabi ba yana ce mar kai kaza za ka samu sauƙi. To su sun kawo a matsayin ba wai ka kira annabi ba ne. Amma duk da haka waɗannan hadisan gaba ɗayansu babu wanda ya inganta, gaba ɗayansu ba su inganta ba. Domin haka in ka dubi takhrijin Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ya yi ma littafin Ibn Taymiyyah da ake kira Al-Kalimu Tayyib, a hadisi na 236 zaka gani ya ce hadisan dukkan su ba su inganta ba. Kuma akwai wani littafi na wani babban malami daga cikin malaman Saudiya, ya rasu, Sheikh Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama. Yana da littafi da ake kira Tashihu Du'a'i. Littafi ne muhimmin gaske, saboda shi yake kwaskwarima ga Zikirori da addu'o'i waɗanda ba su tabbata daga manzon Allah ba. Zai maka matashiya ya nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. A shafi na 362 a littafin, a Sheikh Bakar Abu Zaidin ya ce, la yasihhu fi zikiri aw du'a'i inda khadarin rijli athar. Babu wani labari, ba ma hadisi ba, babu wani labari, imma na Abdullahi bin Umar, imma na Abdullahi bin Abbas, wanda ya inganta akan cewar idan kafar mutum ta kankame zai kira sunan wani masoyi, shikenan sai ya samu sauƙi. Ya ce lam yarid fihi hadisun marfu'un, baya ga cewar ba a samu hadisi ma wanda ya isa ga manzon Allah ba. Domin haka babu wani malamin hadisi a tarihi wanda ya ce wannan hadisin ya inganta, babu shi. Da wannan shine bayani na farko, ka sani hadisin da muka karanta ɗin nan bai inganta ba, labarin kansa bai inganta ba. Labarin cewa Abdullahi bin Umar ga wani abu ya faru da shi, aka ce marka kira sunan masoyi, sai kira sunan manzon Allah, sai ya samu lafiya. Wannan labari ba gaskiya ba ne. Haka nan labarin Abdullahi bin Abbas shi ma, domin sahabban nan su biyu aka samu labari daga wajensu cewa hakan ya faru kuma ga abin da aka aikata sai aka samu sauƙi. To abu na biyu wanda ya sa shi wannan hadisin yake da haɗari, saboda shirka ne, yana ƙofar shirka. Domin duk mutumin da ya ce ya Muhammad, kira ne. Idan ka ce ya Muhammad, kana cewa ya Muhammad sake min kafa. Kaga duk inda aka ce ka kira wani wanda ba Allah ba, wannan shi ake ce ma al-isti'ana ko al-istighatha. Ka nemi taimakon wani Allah, ka nemi agajin wani Allah. To zaka samu mutane suna yi, suna ganin kamar ƙaramin laifi ne. Wani tuntuɓe zai yi sai ce ya Rasulallah. Wani kuma wani abinsa ne zai faɗi, faɗuwar wannan abin kawai sai ka je yana ya Rasulallah. Idan ma kenan ya kira manzon Allah, dan akwai wanda zai kira sunan wani malami daban, ba ma annabi Muhammad ba. Tuntube mutum zai yi sai ka je ya kira sunan wani malami ko ya kira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana da haɗarin gaske. Allah ka tsare mu. Me dalili? Li'annahu du'a'u ghairillah. Domin idan damuwa za ta same ka sai ka ce ya wane, ka kira wani wanda ba Allah ba, babu shakka shirka ce ga Allah. In ka dubi alqur'ani, wannan baya buƙatar bayanin malamai. Ka dubi alqur'ani duka, inda duk kake karantawa, zaka samu Allah yana danganta duk mutumin da ya kira wani wanda ba shi ba saboda ya shiga wata damuwa, ko dai a ce mar kafiri ko kuma a ce mar mushriki, ɗayan biyu ne inda alƙur'ani ne. Misalin su shine a suratul Araf. A suratul Araf aya ta 37, Allah maɗaukaki ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kazzaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una, aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu ballu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Ka duba yadda ayan ta ɗauko magana, ƙarshen maganar aka ce duk masu yin haka kafirai ne. Saboda haka magana ce babba, saboda magana ce da take da alaƙa da abin da ke rusa aikin ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a lokacin da ya turo mala'iku su karɓi rayuka, mala'iku idan suka zo karɓar rayuka sukan yi tambaya. Wannan abin Allah ne da kansa ya faɗa. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, idan manzanninmu wato mala'iku da Allah yake turowa musamman saboda karɓar rayuka, idan sun taho ƙalu za su ce aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abubuwan da kuka kasance kuna kira waɗanda ba Allah ba. Kaga a nan ya ƙunshi komi. Aina ma kuntum tad'una min dunillah, Duk abin da za ka kira in ba Allah ba ne don ya yaye maka damuwa, babu shakka mutum ya yi babban laifi. Qalu ballu anna, su ce ai sun ɓace mana. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah ya ce ba sa mutuwa sai sun kafa shaida makawunan su cewa sun mutu suna kafirai. Don mutumin da zai kira wani a matsayin zai iya yaye masa damuwa wanda ba Allah ba, kaga a nan Allah madaukake ce min dunillah. In aka ce min dunillahi, kar ka ɗauka wai banda annabi. Min dunillahi, duk abin da zaka kira wanda ba Allah ba shirka ne, kowane ne. A suratu Yunus aya ta 106, a nan Allah madaukake fito karara ya ce ma annabi Muhammad, wannan magana ce Allah ya yi da annabi Muhammad saboda kaga hadarinta. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kar ka yadda ka kira wani Allah. Allah ke gaya ma annabi Muhammad. Aka ce la tad'u, kar ka kira, min dunillahi wani Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, abin da ba zai iya amfanar da kai ba kuma ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta fa innaka idhan min zalimin. In ko kayi, to kenan kai ma kana cikin azzalimai. Su waye azzalimai? Ana nufin mushrikai. Saboda shirka da Allah ita ce zalunci. Shirka da Allah ita ce zaluncin da Allah madaukake yake magana a cikin Alkur'ani, shi da kansa ya faɗa. Inna shirka la zulmun azim. Fa in fa'alta, Allah madaukake ce in ko kayi, fa innaka idan min adh-dhalimin. To lalle kai ma kana cikin azalimai. Ana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kansa, wanda manzon Allah ba zai yi ba. Amma ishara ce gare mu, mu gane cewar abin babba ne. Shi yasa aka yi magana da annabi, an san annabi ba zai yi ba, don mu mu gane kiran wani Allah babban abu ne. To sannan a suratul Nahl aya ta 53, Allah madaukake cewa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'imar da za ta same ku face daga Allah ne. Babu mai iya baka ni'ima sai Allah. Tunda aka ce babu wata ni'ima, idan kafarka ta kankame ka samu lafiya, ai samun lafiyar ni'ima ce. Allah ko ce babu wata ni'ima da za ta same ku face daga Allah shi kadai. Saboda haka sai ya ce thumma idza masakum ad-durr, sannan idan wata cuta ta same ku, fa ilaihi taj'arun, ga Allah wato kuke kururuwa, shine taj'aruna bi ma'ana tasihuna bid-du'a ilaihi, kuna kururuwa, kuna idan damuwa ta samu dan adam zaka gina ya Allah. To kaga ya gwada cewar ba mai iya kawar da cutar sai shi Allah. Thumma idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. A suratul mu'minun aya ta 117, Allah maɗaukaki, wannan a ƙarshen sura ne, wanda shi yake nuna maka cewa kiran wani Allah babban al'amari ne. Domin idan aka sa magana a ƙarshen sura ko a sata a farkon sura, to maganar tana da girma a fahimtar masana alƙur'ani. Masana alƙur'ani sun ce duk magana da ka gani a ƙarshen sura, to maganar babba ce. Allah ya sa a ƙarshen sura ya ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih. Me ya ce a ƙarshe? Innahu la yuflihul kafirun. Kaga duk inda aka yi maganan kiran wani Allah ƙarshe sai a ce kafirai. A suratul Ankabut aya ta 65, fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. So kaga kenan ya tabbatar da duk wanda zai kira wani wanda ba Allah ba, to yana aikata shirka ga Allah subhanahu wata'ala. A suratul jinni Allah maɗaukaki yayi umarni ga Annabi Muhammad, ya ce masa qul innama ad'u rabbi, ka gaya musu ni Allah kaɗai nake kira. So kaga ya wannan in za ka yi koyi da Annabi Muhammad, kaga kai ma ba za ka kira wani ba sai Allah. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, ba na shirka da Allah da komi.
Saboda in ka kira wani saboda wata damuwa, ka yi shirka. Saboda haka yasa ya ce wala ushriku bihi ahada, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Kuma in ka dubi hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka da ka samu sahabbai sun ba da labari, shin manzon Allah idan ya shiga wata damuwa yana kiran wani Allah? La, ba za ka samu ba. Kamar misali Anas bin Malik. Anas bin Malik da yake ya zauna a gida ɗaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa kana Rasulullah idza hazabahu amrun. A wata riwaya ya ce idza karabahu amrun, idan wani al'amari ya damu Annabi Muhammad, idan manzon Allah ya shiga damuwa, sai ya ce ya hayyu ya qayyum. Kaga kenan yana kiran sunan Allah, don Allah shine alhayyul qayyum. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Anas da ya zauna a gida ɗaya da manzon Allah ya ce idan damuwa ta samu manzon Allah bai kiran sunan kowa sai wa? Sai Allah. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4777. Akwai hadisin Abubakar Tathaqafi, shine Nufai'u bin al-Haris, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da da'awatul makrub, duk mutumin da ya shiga damuwa ga addu'arsa: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Annabi da kansa ya karantar da wannan, shine ake kira da'awatul makrub, addu'ar mai damuwa. In dai kana da damuwa, kai wannan addu'a ka riƙe ta, da izinin Allah zaka ga sauƙi, Allah maɗaukaki zai yaye maka. Annabi da kansa ya karanta da wannan addu'a, shi yasa ake kiranta da'watul makrub. Allahumma rahmataka arju, ya Allah, ba abin da nake fata sai rahamarka ita kadai. Kaga kar a samu a zuciyarka kana tsammanin akwai wanda zai iya cetonka daga damuwa in ba Allah ba. Shine sai ka ce fala takilni ila nafsi, Allah kar ka ƙyale ni in dogara da kaina, kar ka banni ya zama ni zan yi wa kaina maganin damuwa, tarfata ainin, ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Allah kar ka banni don ba zan iya ba. Allah kar ka banni da cewar ni in magance damuwata da kaina ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Sai ka ce wa aslihi li sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amura na gaba ɗayansu, kar a bar wani wanda ni ne zan gyara maka kaina. Sannan a ƙarshe sai ka ce la ilaha illa anta, saboda yaya damuwa aikin Allah ne, babu mai iya yi sai shi. Hadisin ne yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, kuma isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3388. Don haka yasa masu rubuta littafan tauhidi zaka ga sukan kawo babi wanda ya shafi al-istighatha, neman agaji, da al-isti'ana, neman taimako. Daga cikin littafai muhimmai akwai Ma'arijul Qabul, littafin tauhidi ne muhimmi, a mujallar nabi shafin 454 ya kawo hadisin Sabitu bin Dhahhak da yake ba da labari. Shi wannan hadisin malamai sun kasu kashi biyu: akwai waɗanda suke ganin hadisin bai inganta ba, masana hadisi. Akwai kuma kashi guda malaman da suke inganta shi, kamar al-Imam al-Hakim da al-Imam zahabi, malaman hadisi ne. Wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wani munafiki yu'dhil mu'minin, wanda yake cutar da muminai. Faqala ba'dhum, wata riwayar aka ce Sayyidina Abubakar ne ma ya ce kai, mu je mu samu manzon Allah, umu bina nastaghithu bi rasulillah, mu je mu nemi agajin manzon Allah min hadal munafiq, game da wannan munafiki. A lokacin da aka yi so wajen manzon Allah, sai Annabi ya ce innahu la yustaghathu bi, ba a neman agaji da ni, wa innama yustaghathu billah, ana neman agaji ne da sunan Allah. Annabi ya gaya musu haka. To gairu zalika min al-ahadis, akwai hadisai daban-daban.
Don haka kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Tariqul Hijratain, shafi na 25, ya ce shi musulmi abin da ake so da shi shine adamu istigna'ihi anhu tarfata ainin, bisa la'akari da wancan hadisi na Abubakar Tathaqafi wanda manzon Allah yake cewa la takilni ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka banni in yaye makaina damuwa gwargwadon kiftawar ido. To sai Ibn al-Qayyim ya ce kai musulmi ba ka da lokacin da kake wadatuwa akan cewar baka bukatan taimakon Allah ko da gwargwadon kiftawar ido ne, baka da wannan lokaci, baka iya komai sai abin da Allah ya kaddara, ba abin da zaka iya. Walihada kana min du'ai, saboda haka sai ya kasance ta addu'ar manzon Allah, manzon Allah yake cewa ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ardi la ilaha illa anta bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin wala ila ahadin min khalqika. Wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan yana cikin addu'o'in manzon Allah. Annabi yana cewa ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ardi la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu, Allah ka shirya min al'amura gaba ɗayan su, wala takilni ila nafsi tarfata aini, Allah kar ka banni in kula da kaina gwargwadon kiftawar ido, wala ila ahadin min khalqika, Allah kar ka banni ga wani daga cikin halittunka, kar ka banni ga wani daga cikin halittunka. Yanzu idan kafarka ta kankame sai ka ce ya Muhammad maimakon ya Allah, kaga kenan ka koma kiran wani cikin halittun Allah, wanda yana daga cikin abin da shi kansa manzon Allah yake roƙon Allah, Allah karya ƙyale shi irin wannan hali ya tabbata gare shi. Allah kar ka banni in ji da kaina, Allah kar ka banni ga wani cikin halittunka akan shi zai taimake ni. A littafin Fatawar Lajna, a mujallar na farko shafin 120, game da wannan hadisi, malamai suka ce wannan hadisin nassi ne ala annahu la yustaghathu bin nabi, ba a neman agaji da sunan manzon Allah, ba a yi. Ba za ka taɓa samun wannan wata hujja a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah wanda yake nuna cewar in damuwa ta same ka za ka kira manzon Allah. Babu wannan hujja, domin aikin Allah ne. Yanzu mun karanta aya, Allah Maɗaukaki ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'imar da za ta same ku, ku ‘yan adam, face wannan ni'imar daga ina take? Daga Allah ne. To kaga mai ba da ni'ima Allah ne, mai yaya damuwa Allah ne. Nassi ne aka samu cewar la yustaghafu bin nabi, ba a neman agajin annabi wala biman dunahu, bale kuma wani mutum, bare wani mutum wanda ya gaza annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk wani malami darajarsa bata kai ta manzon Allah ba. Idan aka ce ba za a nemi agajin manzon Allah ba, to wani malami ne ko zai zama halal ne ka kira sunansa in ka shiga damuwa? To kaga babu kenan. Kariha an yusta'mala hadha al-lafz fi haqqihi. Ka gani annabi yana da rai, sahabbai sun shiga damuwa game da wani munafiki, suka ce mu je mu nemi agajin manzon Allah. Kaga abin da suka zo kana mimma yaqdiru alaihi fi hayatihi, tunda annabi yana da rai zai iya, wannan ba shirka bace, tunda abu ne wanda yake iyawa, abin da dan adam zai iya yin sa, wannan ba shirka ba ne. Idan abin da Allah shi kadai ne mai yin sa sai ka ce mutum ya maka, to wannan shine shirka. Amma duk da haka da aka zo ga manzon Allah sai annabi ya ce la yustaghathu bi wa inna ma yustaghathu billah. Ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa annabi yayi haka? Himayatan li janabi tauhid, yayi ne saboda kare tauhidi, kaman saddu zari'a ne, saddan li zara'i shirki, wa adaban wa tawabu'an li rabbih, saboda kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tahziran lil umma, kuma yayi ne saboda ya gargaɗi ga al'ummarsa min wasa'il shirki fil aqwali wal af'al, Mu kiyaye abubuwan da za su kai mu ga shirka, imma ta maganganunmu ko kuma ta ayyukanmu. Fa idza kana hadha fi ma yaqdiru alaihi, idan ya kasance abin da annabi zai iya yi, duk da haka da aka zo wajensa, muna neman agaji da kai, sai ce a'a, a nemi agaji da Allah. Alhali abin da aka nemi agajin manzon Allah zai iya aikatawa, yayi ne saboda ishara gare mu, kar mu yadda mu ƙetara, wato mu shiga hakkin Allah subhanahu wata'ala. Fa kaifa yajuzu an yustaghatha bihi ba'da wafatihi? Kaga annabi yana da rai ya hana, bare kuma bayan ya rasu. Bayan ya rasu sai ka ce ya rasulullahi kamin kaza, wannan kuskure ne. Yana da rai ma ya hana, bare kuma ya rasu. Wa yutlabu minhu umurun la yaqdiru alaiha illa Allah azza wa jalla. Zaka samu akwai wadanda suke kiran manzon Allah suna neman ya biya musu bukatu, bukatun nan kuma babu mai biya wa bawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza kana hadha fi ar-rasul fa kaifa biman dunahu. Domin haka in ka dawo ta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka karanta ayoyin Alqur'ani, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana shirka ce, kafirci ne mutum ya nemi agaji wani wanda ba Allah ba. Da in ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah, za ka samu hadisai da yawa. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud hadisinsa yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari yana fassara wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, yana fassara wannan aya ta Suratul Baqara, hadisi na 4497. Shine ya kawo hadisin, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce, qala an-nabiyyu kalimatan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗin wata kalma, wa qultu ukhra, ni ma na faɗi wata kalma. Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ya faɗi wata kalma, ni ma na faɗi wata kalma. Sahabi manzon Allah ne, babban sahabi ne Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce annabi ne ya ce, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, wannan sai ya shiga wuta. Kaga wannan ta hadisin manzon Allah kenan. Duk mutumin da ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, saboda yaye masa wata damuwar da ba mai iya yaye ta in ba Allah ba. Idan mutum ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, to wannan mutumin sai ya shiga wuta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ne ya faɗi wannan kalma, ni ma na faɗi tawa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce man mata wa huwa la yad'u lillahi niddan dakhala aljanna. Abdullahi bin Mas'ud masani ne, malami ne, Allah ya kara masa yarda. Yana da ilimi ƙwarai. Wato sai ya bambanta ma almajiransa maganar manzon Allah da maganar shi, kar su haɗa maganganun biyu. Ga maganar annabi, ga ta Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce annabi ya faɗi wata magana, ni ma na faɗi tawa. Ga abin da annabi ya ce, duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah sai ya shiga wuta. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ni kuma na ce duk wanda ya mutu baya kiran wani Allah zai shiga aljanna. So kaga na farkon ta manzon Allah ce, na biyun kuma nawa ne. To wannan riwaya guda kenan, shi yake nuna maka cewa kiran wani Allah shirka ne. Me yasa? Saboda hadisin ya taho da lafuzza kashi biyu. Akwai riwaya ta biyu, Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ya ce man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. Annabi ya ce duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah da wani abu sai ya shiga wuta. Wa qultu ana, ni kuma sai na ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata. Duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da wani abu zai shiga aljanna. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. A riwayar farko ta al-Imam Bukhari, Abdullah ibn Mas'ud ya ce wanda ya mutu, inji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah zai shiga wuta. Amma a riwaya ta al-Imam Muslim, Abdullah bin Mas'ud ya ce wanda ya mutu yana shirka da Allah zai shiga wuta. In ji manzon Allah, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah zai shiga wuta. Ashe kaga kiran wani Allah shine shirka.
Saboda riwayar al-Imam Bukhari ya ce man mata yad'u ghayra Allah, amma a riwayar ta Imam Muslim man mata yushriku billah, sai zama da shirka da Allah da kiran wani Allah duk abu ɗaya ne. Bare akwai riwaya da ta zo ta Jabir bin Abdullah, ita ma tana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo su a jere, hadisi Abdullah bin Mas'ud farko, sai hadisin Jabir. Wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad sai ya ce, ya Rasulullahi, mal mujibatani, waɗanne abubuwa ne suke zama tilas? Sai manzon Allah ya ce, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. Kaga sai ya fassara magana Abdullahi bin Mas'ud, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah to zai shiga aljanna. Saboda duk wani laifin da zaka yi in dai babu shirka to Allah zai gafarta maka. Babban hadari ga rayuwar dan adam ita ce shirka. Idan mutum ya mutu baya shirka yayi babban sa'a. Allah ka sa mu cika da imani. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, in ji manzon Allah, man mata yushriku billahi shay'an, ko da kankanin abu ne na shirka, manzon Allah ya ce da kalan nara, mutum zai shiga wuta. Hadisin yana Sahihu Muslim, musamman al-Imam Muslim ya masa babi, babu man mata la yushriku billahi shay'an, shine hadisi na 93, hadisin Jabir. Hadisin Abdullah bin Mas'ud kuma shine hadisi na 92, saboda al-Imam Muslim ya fara kawo hadisan tauhidi a littafinsa kafin hadisai na fiqhu. Allah madaukake masa, wato shine al-ijma'. Malaman suna fahimtar su ta haɗu akan cewa kamar yadda waɗannan hadisai suka taho da bayani, don mutumin da ya mutu yana shirka to babu shakka zai shiga wuta. Allah ka tsare mu. Kuma duk mutumin da ya mutu baya shirka to zai shiga aljanna. Don haka yasa shirka tana da haɗari. Shirka tana da haɗari. Wannan ya taho ta bayanin malamai daban-daban waɗanda suka tabbatar da ijma'in da aka samu na malaman sunna akan wannan mas'ala ta cewar ka mutu ba ka shirka babbar rahama ce, babban sa'a ne. Idan mutum ya mutu yana shirka to yana tare da wani abin da ke garkuwa gare shi hana shi shiga aljanna. Daga ciki akwai al-Imam Abul Abbas Al-Qurtubi mai littafin sharhin Sahihu Muslim Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, a juz'i na farko shafin 289, ya ce min al-ma'lum min ash-shar'i al-mujma'i alayhi min ahli sunnah. Abu ne wanda yake sananne, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu a kai, anna man mata ala dhalika fala budda lahu min dukhulil janna. In har ka mutu matuƙar laifin da kake babu shirka, babu makawa kai dan aljanna ne. Wannan duk malaman sunna sun yarda da haka. Wata rahama ce ta Allah babba. Duk wani zunubi da zaka aikata, matuƙar mutuwarka ta same ka baka shirka, to wallahi kai dan aljanna ne. Saboda Allah zai gafarta mu bawa duk wani zunubi, amma fa ban da shirka. Kamar yadda ya zo ta bayanin Annabi Isa alaihi salam, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da ya shirka da Allah to fa Allah ya haramta masa gidan aljanna. Shirka babban laifi ne. Wa in jarat alaihi qabla zalika anwa'u min al'azab wal mihna. Na'am, mutum yana iya mutuwa ya aikata wasu laifuka, amma za a sa shi a wuta, za a yi masa wata azaba wal mihna, ya samu jarabawa, amma daga baya zai samu ceto. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa anna man mata ala shirki, amma idan mutum ya mutu yana shirka, la yadkhulul janna wa la yanaluhu min Allah ta'ala rahma. Wata rahama ba ta samun bawa in ya mutu yana shirka. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, an gama, rahamar Allah ta ranar kiyama ba zai same ta ba. Wa yakhludu fin nari abadal abadi, mutum zai dawwama a cikin wuta har abada, har abada, min ghairi inqita'i azabin wala tasarrumin abad, tasarrumi abadin, bi ma'ana babu lokacin da azaba za ta yanke gare shi. Wa hadha ma'lumun daruriyun min ad-dini mujma'un alayhi min al-muslimin. Al-imam al-Qurtubi ya ce duk malaman sunna sun yi ittifaki akai, fahimtar su ta zo daidai. Sannan akwai Ibn Taymiyyah, Shi ma a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafin 124. Allah ya mishi rahama. Ibn Taymiyya ya tabbatar da wannan ijma'in malaman sunna din. Qala ta'ifatun min as-salaf kana aqwamun yad'una al-masiha wal uzair wal mala'ika. Me dalilin da yasa Allah maɗaukaki ya saukar da aya ta 79 ta suratu Ali Imran? Shine yake bayani, ya ce ai akwai waɗanda in damuwa ta same su sai su kira Annabi Isa, su kira sunan Annabi Isa, ko a kira Uzairu, ko a kira sunan mala'ika. Fa bayyana Allahu lahum anna al-mala'ikata wal anbiya'a la yamlikuna kashfa dhurri anhum wala tahwila. Sai Allah ya bayyana musu cewar da annabawa da mala'iku ba su iya yaye musu wata damuwa, kowace irin damuwa. La yamlikuna kashfa dhurri anhum. Babu mala'ikan da zai iya yaye maka damuwa, babu wani annabin Allah da zai maka. A suratul Isra'i aya ta 56, Allah madaukake ce qul ud'ul lazina za'amtum min dunihi, qul ud'ul ladina za'amtum min dunihi. Idan aka ce min dunihi, duk wanda zaka kira ka kira, in dai ba Allah ba ne, in ji Allah. Ku kira duk wanda za ku kira in dai ba Allah ba ne, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, ba su mallaki yaya damuwa gare ku ba, ba su iya kawar muku da wata cuta, wala tahwila, inji Allah subhanahu wataala. So kaga wannan ayat tana nuna cewar banda Allah babu mai yaya damuwa ga dan adam, babu shi. Wa annahum yataqarrabuna ila Allah wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Mala'iku, annabawa, su ma ƙoƙarin su shine su kusanci Allah, ƙoƙarin su shine su samu rahamar Allah. Shine Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna al-kitaba bima kuntum tadrusun. Abinda zai nuna maka cewa kiran annabi ya yaye damuwa kafirci ne, kiran mala'ika ya yaye wata damuwa kafirci ne, ko kiran wani malami. Shine a ƙarshen ayan Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Me Allah ya ce? Aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Ya za a yi annabin Allah ya muku umarni ku yi kafirci bayan da kuna musulmai? In ji Allah. Annabi ya ce in damuwa ta same ka, ka kira sunana, zan yaye maka. Kaga ya maka umarni da kafirci. Ba yanda za a yi annabin Allah ya yi umarni a nemi yaya damuwa daga wurinsa, sai dai ya gaya wa mutane me yaya damuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ibn Taymiyyah ya ce fa bayyana subhanahu anna ittikhazal mala'ikata wan nabiyina arbaban kufrun. Riƙon annabawa da mala'iku a matsayin waɗanda za su iya yaye damuwa su ne ababen bauta, kafirci. Faman ja'ala al-mala'ikata wal anbiya'a wasa'ita, saboda haka in ka ɗauka za ka yi tawassuli da mala'ika ko da annabi ya du'uhu, maimakon ka kira Allah sai ka kira annabi ko ka kira mala'ika, wa ya tawakkalu alaihim, ya zama ka dogara da mala'ikan ko kuma da annabin. Ana magana ne akan manyan halittun Allah, su ne annabawa, mala'iku, ba a maganan ƙananan mutane kamar malamai. Don malamai ƙanana ne, in ana maganar manzon Allah ba a maganar malami. Allah yana magana ne akan manyan bayansa, su ne mala'iku da annabawa. Ya ce su kansu ba wanda zai ce ku kira ni maimakon ya ce ku kira Allah, babu shi. To bare kuma wanda zai dogara da malami. In damuwa ta same shi, ina malam wani ka yaye min. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allah ka tsare mu. Duk mutumin da ya zama ya dogara da wani malami, yas'aluhum jalbal manafi'i wa daf'al madarri, kana roƙon malami ya baka wani amfani na duniya, ya kawar maka da wata cuta, misal an yas'alahum ghufrana zambi, akwai ma waɗanda ke neman gafaran zunubi daga wajen malami, malam ka gafarta min, wanda in ka dubi rayuwar kiristoci sun ginu a kanta.
Saboda haka zaka je duk zunubin da zaka aikata zaka je wurin fasto. Idan fasto ya ce an yafi maka shikenan kai tafiyarka. Wa hidayatal qulubi, malan ka shiri zuciyata, tafrijal kurubi, malan ka yaye damuwata, saddal faqati, ina da damuwa malan ka biya min. Yace fa huwa kufrun bi ijma'il muslimin. Wannan kafirci ne, duk malaman sunna sun tabbatar da shi, saboda ba aikin kowa ba ne, aikin Allah ne. Wannan ijma'in malamai da suka tabbatar da shi suna da yawa, kamar da yadda muka ce zaka gani a ta bayanin Abul Abbas Al-Qurtubi mai fassaran sahih, mai sharhin Sahih Muslim, juz'i na farko shafin 289, ga Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, sannan ga Ibn Muflih a littafin Kitabul Furu' mujallal na 6 shafin 165, da littafin Matalib Ulin Nuha mujallal na 6 shafin 279. Haka nan Kashaful Qina' al-Imam al-Buhuti mujallal na 6 shafin 169 yana cewa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, kai musulmi sai ka saka wani abu a tsakaninka da Allah, wannan ya tawakkalu alaihim, da shi ka dogara. Saboda haka babu ruwanka da roƙon Allah, sai dai ka roƙi wannan, ka ce ya Muhammad ko ya Rasulallah, ko ka kira sunan wani malami. Kaga ka bar Allah, ka saka wani abu a tsakaninka da Allah. Yad'uhum yas'aluhum, kana kiran wannan kana roƙonsa ya biya ma buƙata. Wannan shine abin da kafirai kafin zuwan manzon Allah duk suna haka, sun san akwai Allah tun kafin zuwan Annabi Muhammad, sun san akwai Allah. Idan ka tambaye su me yasa kuke bautan gumaka, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mun san akwai Allah, amma wane mu ba za mu iya isa ga Allah ba, saboda kai sa waɗannan su suke kai mu ga Allah. To yana daidai da mutumin da zai riƙe wani malami a yanzu, ba zai roki Allah kai tsaye ba, sai dai ya roki malamin, ba ma malami ba, ko da manzon Allah ne. Ijma'in malaman suna ya tabbata li'an akan cewar duk mutumin da ke aikata wannan yana kafurta, yana fita daga musulunci. Li'anna zalika ka fi'il abid al-asnam, saboda abin da mutum ya aikata yana kama da abin da masu bautan gumaka suka aikata. Allah madaukake ya kare mu. To sai mu karanta babi na gaba. Zaka ce wannan hadisi da muka karanta mun ce bai inganta ba, me yasa al-Imam Bukhari ya kawo? Al-Imam Bukhari da ya kawo hadisin nan cikin ikon Allah sai ya ce babun, bai ce komi ba, sai kawo hadisi na gaba. Wannan hadisin na gaba yana warware hadisin da muka karanta na baya. Amma me yasa ya kawo hadisin? Ya kawo ne saboda tana yiwa ka samu hadisin a wani littafi, sai ka ce ah, ga wani hadisi fa malamai sun ɓoye. To ya kawo, da ya kawo sai ya biyo bayansa da hadisin da ya inganta daga manzon Allah. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عثمان بن غياث الراسي قال حدثنا أبو عثمان النهدي، أبو عثمان النهدي سنن عبد الرحمن بن ملا البصري، الله يمشي رحمه، عن أبي موسى، يا كربو حديث daga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Abu Musa al-Ash'ari ya ba da labari annahu kana ma'an nabi, ya kasance yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi ha'itin min hitanil Madina, suna wani shinge a garin Madina. Wannan hadisin mun karanta shi a darasi na 69 sharh sunna, mun yi magana akan hadisin nan. Wato akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan gari, can ya shiga cikin wata gona daga cikin gonakin Madina. Wa fi yadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam udun, akwai wata sanda, ko ka ce mata tsinke, akwai sanda ya duribu bihi min alma'i wa tin. Manzon Allah yana bugun ruwa Ya saka wannan sanda a cikin ruwa, yana kada ruwan tsakanin ruwa da laka, kamar yana wasa da ruwan. Wannan alama ce take nuna manzon Allah yana tunani. Hakan yana faruwa, zaka samu cikin hadisai daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tunani, idan sanda ce a hannunsa, yakan bubbuga ta a ƙasa. Wannan ya taho ta hadisi, mun karanta hadisin Albara'u bin Azib, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake tona kabarin wani mamaci a garin Madina. Manzon Allah ya zauna, ga sahabbai suna kewaye da shi da sanda a hannunsa, yana yin haka. Wato duk sa'ilin da ka samu hadisi wanda ke nuna annabi yana riƙe da wata sanda, yana bugun ƙasa ko yana bugun ruwa, alamar yana tunani. Alamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunani. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya taho. Faja'a rajulun yastaftihu, sai ga wani mutum ya taho yana neman a buɗe masa wannan shingen, wannan gonar. Don abin da yasa aka kira ta alha'id, saboda an kewaye ta, gona ce da aka yi mata shinge aka kewaye ta. Wani ya taho yana buƙatar a buɗe masa ƙofa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, iftah lahu, ka buɗe masa ƙofa, wa bashirhu bil jannati, kuma ka masa albishir da cewa ya samu gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe mara ƙofa, a masa albishir da samun gidan aljanna. Fa zahaba, saboda haka sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya tafi buɗe ƙofa. Fa idza Abu Bakarin radiyallahu anhu, sai gashi ashe sayyidina Abubakar ne. Kaga manzon Allah bai gan shi ba, amma yake cewa ka buɗe ƙofa kamar albishir, saboda Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka fa fatahtu lahu, a nan Abu Musa yake ba da labari ya ce sai na buɗe mar, fa fatahtu lahu, sai na buɗe masa ƙofa, wa bashartuhu bil jannati, kuma na masa albishir da cewa ya samu gidan aljanna, kamar yadda manzon Allah ya masa umarni ka masa albishir, sai na masa albishir. Thumma staftaha rajulun akhar, sai ga wani mutum ya taho shi ma yana neman a buɗe masa ƙofa ɗin. Mutum na biyu ya zo yana neman a buɗe mar ƙofa. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftah lahu, ka buɗe mar ƙofa ɗin, wa bashirhu bil janna, shi ma ka masa albishir ya samu aljanna. Abu Musa ya ce fa'iza Umaru radiyallahu anhu, sai gashi ashe sayyiduna Umar ne. Kaga shi ma Sayyiduna Umar ya samu wata babban bishara daga bakin manzon Allah. Wato ire-iren waɗannan hadisai game da waɗannan manyan sahabbai suna da yawa. Annabi ya musu albishir da samun aljanna, ba karo ɗaya ba, ba biyu ba. Allah ya ƙara musu yarda. Abu Musa ya ce fa fatahtu lahu, sai na buɗe masa ƙofa, wa bashartuhu bil jannati, na masa albishir da cewa ya samu aljanna. Sun mastaftaha rajulun akhar, sai ga mutum, wani mutum shi ma ya nemi a buɗe masa ƙofa, mutum na uku. Wa kana muttaki'an, to ada kaga biyu sun shigo, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar duk sun shigo gurin, ga irin abin da annabi ke faɗa, a masa albishir da aljanna. Amma da mutum na uku ya zo, da annabi sallallahu alaihi wasallam kana muttaki'an, da yana jingine, ya ɗan jingina ta gefe, ya dafa wani abu ko dai dama ko hagu. Amma da mutum na uku ya taho ya nemi a buɗe mar ƙofa, fajalasa, sai manzon Allah ya zauna da kyau. To kaga abin da ya gani abu ne mai tsanani. Annabi ya ga abin da zai samu sayyidina Abubakar, ya ga abin da zai samu Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da ya taho, shi ma Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai same shi. To abin ba ya da daɗi, saboda haka sai manzon Allah ya zauna. Wa qala, sai ya ce iftah lahu, ka buɗe mar ƙofa, wa bashirhu bil jannati, ka masa albishir zai samu aljanna, ala balwa tusibu, amma fa akan wani bala'i da zai same shi, aw takunu, Ko manzon Allah ya ce bala'in da zai kasance. Fa zahabtu, ya ce sai na tafi. Fa idza Usmanu, sai gashi Sayyidina Usman ne. Allah ya kara masa yarda. Fa fatahtu lahu, sai na buɗe masa ƙofa. Da na buɗe mar ƙofa, to ai kaga shi Abu Musa ba zai ɓoye komai ba, tunda sako ne. Manzon Allah ya ce ka masa albishir zai samu aljanna, amma akan wani bala'i da zai same shi. To haka lalle ne ya gaya mishi. Saboda haka da na buɗe mar ƙofa, fa akhbartuhu billazi qala, sai na bashi labarin abin da manzon Allah ya faɗa. Qala, sai Sayyidina Usman ya ce Allahul musta'an. Kaga wannan hadisin ya goge wancan hadisi na baya. Naka ce Allahul musta'an, inji Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya ce Allah shine wanda ake neman taimakonsa. Kaga Sayyidina Usman bai kira manzon Allah ba. Me kuma ya ce ya Rasulullah? A'a, sai manzon sai ya ce Allahul musta'an, domin aikin Allah ne. Allah kaɗai ke iya ba da taimako ga bawa. Wannan yana Sahihul Bukhari, yana babu qaulin nabi law kuntu muttakhidan khalila, inda ake bayanin darajar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Shine hadisi na 3471. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo shi babun min fada'ili Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, a babin da yake nuna falalar Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Shine hadisi na 2403. A riwaya da ta zo ta Sahihu Muslim ya ce Allahumma sabran, lokacin da aka gaya mishi, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya gaya wa Sayyidina Usman ga maganar manzon Allah, annabi ya ce a maka albishir ka samu aljanna, amma akan ka samu aljanna akan wani bala'i da zai same ka, akan wani bala'i da zai same ka. Wannan shi ya nuna cewa idan an kashe musulmi babu haƙƙi, yayi mutuwar shahada. Kaga zai shiga aljanna kenan. Me zai kai shi aljanna? Wannan shahadar. Ala balwa tusibuhu, akan wani bala'in da zai same shi. Yana gaya mar sai ya ce Allahumma sabran, ya Allah ka zuwa min haƙuri, tunda dai na ji maganan bala'i zai samu, kaga ba abin da zai kau da shi. To Allah ka sa in iya haƙurin jure wannan bala'in, ji Sayyidina Usman. Kuma Allah ya ba ma Sayyidina Usman wannan haƙurin. Saboda haka a lokacin da ‘yan tawaye suka nemi kisan Sayyidina Usman, wallahi sahabbai da ke Madina sun yi ƙoƙarin su zo a ba ma Sayyidina Usman taimako, yana cewa na gama ku da Allah ku ƙyale ni. Shi dai abin da Sayyidina Usman yayi, ya ƙara riga, ya ƙara wando, saboda Sayyidina Usman baya son idan an soke shi da wuka ko an sare shi wajen shure-shure har ma yayi tsiraici. A wannan ne bai so. Saboda haka ya shirya yana so ya tafi shi kadai, bai son a zubar da jinin wani musulmi. Saboda tuntuni dama manzon Allah ya faɗa kuma ya ji an masa albishir da aljanna akan bala'in da zai same shi. Nan take sai ce Allahumma sabran, Allah ina roƙonka haƙuri. Nan take ana gaya mara ya roƙi Allah nan take. Ta riwayar cewa wallahu musta'an, kuma Allah shine wanda ake neman taimakonsa. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan don ya tura wancan hadisi na farko. Kaga kenan Allah ne ake neman taimakonsa ba wani ba. Ba a neman taimakon dan adam, sai dai a nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Wannan abin da Sayyiduna Usman yayi, in ka dubi tarihi haka zaka samu manyan bayan Allah sun yi. Misali ka dubi Alqur'ani, zaka ga tarihin Annabi Yaqub, abin da ya faru tsakaninsa da yaransa, wanda ya zo a suratu Yusuf aya ta 18, inda wuqu'i musibati, a lokacin da musiba ta auku gare shi, baban mahaifin Annabi Yusuf shine Annabi Yaqub alaihi salam. Da damuwa ta samu Annabi Yaqub, me ya ce? Fa sabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Fa sabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. In ka ɗauki wannan ka kwatanta da abin da Sayyidina Usman ya faɗa, sai kaga duk ɗaya ne. Saboda haka sahabban manzon Allah suna koyi da annabawan Allah, ba sa ƙetar hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce sahabbai, ba wai Sayyidina Usman kaɗai ba ne, duk sahabbai haka nan suke.
Saboda sun samu tarbiyya ta manzon Allah, sun san hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za su ɗauki hakkin Allah su ba mu Annabi Muhammad ba. Ba za a ce Muhammad ka taimake mu ba, ya Rasulallahi ka agaza min, a'a, sun sani babu mai agazawa sai Allah Rabbul Izzati, shi kadai ke da wannan. Domin haka hatta Aisha matar ma'aiki, in ka dubi Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo labarinta. Ita Aisha, Allah ya kara mata yarda, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo, sai ya alakanta abin da Aisha ta yi da kuma maganar Annabi Yaqub alaihi salam, domin ya kawo shi, al-Imam Bukhari ya kawo maganar Aisha inda al-Imam Bukhari yake fassara laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin, hadisi na 3208. Lokacin da labari ya yadu, mutanen banza suka yada labari akan cewa Aisha ta yi zina, Allah ya kara mata yarda, shine take cewa wallahi la in halaftu, na rantse da Allah in na rantse, ta ce wallahi da zan rantse ban yi zina ba, la tusaddiquni, ba za ku gaskanta ni ba, in ji Aisha. Wala in i'tazartu, idan na ba da hanzari na, la ta'ziruni, ba za ku karɓi hanzari na ba. Fa masali wa masalukum ka masali Yaquba wa banihi. Aisha ta ce misali na da ku kamar misalin Annabi Yaqub da ‘'ya'yansa ne. Mai Annabi Yaqub ya ce, fallahul musta'anu ala ma tasifun. Haka Aisha ta faɗa. Kaga yanda Sayyiduna Usman ya faɗa, haka Aisha ta faɗa. Kuma in ka koma ga Alƙur'ani har yanzu, lokacin da Fir'auna ya alkawari zai dinga gana azaba ga duk mutumin da ya musulunta, haddada Fir'aunu Musa wa qaumahu, yayi barazanan zai yi ta gana wa musulmai azaba. Shine Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa musulmai, wannan ya tafi a Suratul Araf aya ta 128. Annabi Musa ya ce musu ista'inu billahi wasbiru, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Wannan sai ya dace da abin da Annabi Yaqub ya faɗa, Allahul musta'an, ya ce fasabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun. Da haƙuri da neman taimakon Allah, abubuwa guda biyu. Aisha ta faɗi, Annabi Yaqub asali shi ya faɗi wannan game da ‘'ya'yansa. Haka Annabi Musa alaihi salam ya faɗa mu banu Isra'il, ya ce ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon wa? Ku nemi taimakon Allah, kuma ku haɗa neman taimakon Allah da haƙuri. Innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Faja'a al amru ala khilafi ma arada fir'aun. Saboda haka da suka bi umarnin Annabi Musa, banu Isra'ila suka yi haƙuri kuma suka riƙa neman taimakon Allah. Suka riƙa neman taimakon Allah, sai Allah ya canza al'amura. Ya zamanto Fir'auna bai ci nasara ba, ƙarshen ta Allah Maɗaukaki ya halaka shi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir game da wannan aya ta Suratul Araf, zaka ga bayani da ita ho. To shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi hakan, wanda ya taho a ƙarshen Suratul Anbiya aya ta 112. Don ita wannan aya ta zo da riwaya kashe biyu. Ƙala, kaga kenan ya gwada annabi ne ya faɗa. Allah ya ba da labarin abin da annabi ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Annabi ya faɗi, ya yi wata addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'a, sai Allah Maɗaukaki ya tabbatar da addu'an nan ta manzon Allah a cikin Alƙur'ani kuma a ƙarshen sura. Annabi ya yi addu'a, saboda darajar addu'an sai Allah ya ɗauki addu'an ya sa ta a Suratul Anbiya, ya kawo ta a ƙarshen sura. Ko kuma Allah ya koya ma annabi addu'an, domin ayat ta zo da ƙira'a kashi biyu. Ko dai ƙala rabbi hukum bil haqqi wa rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Kaga idan aka ce ƙala, annabi ne ya faɗa. Allah ya ba mu labarin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshen Suratul Anbiya. Me hikimarsa? Saboda mu gane darajar addu'ar manzon Allah, mu fahimci ilimin da ke cikin wannan addu'a.
Me annabi ya ce? Rabbi hukum bil haqqi wa rabbuna rahmanu al-musta'anu. Allah shine wanda ake neman taimakonsa. Kaga ya dace da maganar annabi Yaqub alaihi salam, fa sabrun jamilun wallahu almusta'an. Wallahu almusta'an maganar annabi Yaqub ce, amma a nan Allah yana faɗi maganar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, rabbi hukum bil haqqi wa rabbuna arrahmanu almusta'anu ala ma tasifun. Dan ayat ta zo da karatun wa qul maimakon wa qala rabbi hukum bil haqq, sai ta zo da qul. Wannan kalma ina aka ce Allahul musta'an, inda annabi Yaqub ya faɗa, annabi Muhammad ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa, wanda yake nuna maka ba a neman taimakon wani sai Allah. Wannan kalmar Allahul musta'an tana cikin lafuzzan alhauqala, shine la haula wala quwwata illa billah. In ka ce Allahul musta'an kawai, ka ce Allahul musta'an yana daidai da ka ce la haula wala quwwata illa billah. Dabarar ɗan adam ba ta cimar, ƙarfinsa bai samar masa komi sai abin da Allah ya hukunta. Shine ma'anan Allahul musta'an, Allah ɗaya ake neman taimako a wurinsa. Don babu shakka la haula wala quwwata illa billah yana nuna maka duk duniya babu wanda ke iya canza al'amarinka sai Allah. Idan aka ce babu dabara, babu ƙarfi, kaga kenan an kawar da tunanin duk wani ɗan adam, an kawar da ƙarfin duk wani ƙarfi wanda ke doron ƙasa cewa zai iya canza al'amarinka, babu shi. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Abin da ke gwada maka darajar wannan zikiri, Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma hadisin yana Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu du'a idza ala Aqaba, cewa idan kana cikin tafiya, idan ana tafiya a riƙa zikirin Allah. In kana tafiya ka riƙa zikirin Allah. Wannan ita ce rayuwar manzon Allah. Kar ka yadda ka saba wa kanka kiɗa a mota, bala'i ne. Ba za ka mutu a matsayin masoyin manzon Allah ba. Domin shi annabi Muhammad idan ana tafiya da shi da sahabbansa, wallahi zikiri suke yi. Idan ana tafiya zikiri ake. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman, babu du'a idza ala Aqaba, idan an hau tsauni sai ayi addu'a, babu laifi. Hadisi 6384. Ana tafiya, annabi yana tafiya tare da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa kunna ma'an nabi fi safarin, mun taɓa kasancewa a cikin wata tafiya tare da manzon Allah. Ana cikin tafiya sahabbai suna zikiri, kowa da irin zikiri da yake yi. Shi Abu Musa wanda ya ba mu labarin hadisin da ya zo a littafin nan, shi ya ba da labarin wannan hadisi, kowane sahabi da irin zikirin da yake. To ni kuma ya ce wa ana aqulu fi nafsi, a cikin raina, kaga kenan bai furta kalmar ba, yana zikirin nan a cikin ransa ne, ina cewa la haula wala quwwata illa billah. Abu Musa ya ce abin da nake faɗa kenan a cikin raina, babu wanda yake ji. Wannan ita ce siffa ta zikiri ta sahabban Annabi Muhammad. Kowa yana zikirin nan makansa, sannan kuma ba sa daga murya. Ina wannan zikiri faƙala, sai manzon Allah ya zo kusa da ni, sai ya ce min ya Abdullah bin Qais, ya kai Abdullah bin Qais, kul, ka ci gaba da cewa la haula wala quwwata illa billah. Kaga Allah ya sanar da manzonsa irin zikirin ma da sahabbai suke ana tafiya, Allah ya sanar da Annabi Muhammad. Me dalili? Saboda idan akwai gyara manzon Allah ya gyara. Don haka annabi yana sanin irin zikirin da sahabbai suke yi. Abu Musa yana la haula wala quwwata illa billah a cikin ransa, babu wanda ya ji, sai ga manzon Allah ya zo kusa da shi, ya ce ya Abdullah bin Qais, qul la haula wala quwwata illa billah. Ka ci gaba da yin wannan zikiri, la haula wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun min kunuzil janna. Saboda wannan kalma taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. Akwai riwayar da ya ce masa ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna, kana so in nuna maka wata kalma daga cikin kalmomi da suke taskokin aljanna? Sai ce masa la haula wala quwwata illa billah.
Wato wannan shi yake ƙarfafa ma Abu Musa cewar zikirin la haula yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce an ɗauko la haula wala quwwata daga taskar aljanna, taskar aljanna yana gwada maka mutumin da ya riƙe wannan kalma, to makomarsa ita ce aljanna. Saboda duk wanda ya riƙe wannan, to Allah zai kai shi ga aljanna. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Muslim. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin ya ce sababu zalika, abin da yasa kalmar la haula wala quwwata illa billah take kai mutum aljanna, annaha kalimatu istislamin, saboda kalma ce da take nuna ka miƙa wuya, ka sallame, ka ba da kai, ka tabbatar ba za ka iya ba, babu mai iyawa sai Allah. Wannan sakamakonka shine gidan aljanna. Ka yarda ba za ka iya ba, kuma duk duniya babu mai iyawa sai Allah. Ka yarda da wannan. In baka yarda da wannan ba, baka ma san Allah ba. To idan ko ka yarda da wannan, makomarka ita ce gidan aljanna. Kalimatu istislamin wa tafwidin ila Allah ta'ala, kalma ce da take nuna ka miƙa al'amuranka gaba ɗaya ga Allah. Wa i'tirafin bil iz'ani lahu, kana iƙirari, kana gaya ma Allah la haula wala quwwata illa billah. Kana ikirari babu ta inda zaka iya makanka komi sai dai abin da Allah ya tsara kurum. To dama haka ake so ka miƙa rayuwarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka kana cewa la sani a gairahu, ba la sani a gairahu, babu wani mai halitta in ba Allah ba, wala radda li amrihi, kuma babu wanda ya isa mai da al'amarin Allah. Idan Allah ya yi hukunci, ba wanda ya isa ya kauda hukuncin Allah. Wa annal abda la yamliku shay'an min al'amri, shi dan adam bai mallaki komai na al'amuran gudanar da duniya ba. Wato shi Allah bai ƙyale gudanar da duniya a hannun kowa ba, wanda Allah shi kadai yake, shi yasa ake kiransa mudabbirul amri. Allah shi ke shirya al'amura ya gudanar da su. Babu wata halitta mai iya komai sai da tsarin Allah. La yamliku shay'an min al'amri. Wa ma'anar kanzi shine ya ce to abin da yasa ake kiran la haula da cewa taska ce, annahu sawabun muddakharun fil janna, saboda taska a ɓoye take. In aka ce taska, dukiya ce da aka ɓoye, to ita ma aljanna ai ɓoyayya ce. Idan ka riƙe la haula, kamar ka riƙe gidan aljanna. Shine yasa aka ce ai taska ce daga cikin taskan aljanna. Wa huwa sawabun nafisun, yana gwada cewa tana da lada mai armashi, kama annal kanza anfusa amwalikum. Idan aka ce taska, ana nufin dukiya ce mai armashi wanda aka ɓoye. To haka aljanna take. Don haka duk mutumin da zai wannan zikiri, to tamfar yana samar wa kansa wata hanya ce na tafiya gidan aljanna. Domin haka la haula wala quwwata illa billah zikiri ne mai falala, zikiri ne mai albarka. Al-Usaimin a littafansa guda biyu, na farko sharhin Kitabut Tauhid, sharhin Fathul Majid, shine Alqaulul Mufid. A wannan littafin, littafi ne mai daraja ƙwarai, a mujallar na 3, shafi na 130. Haka kuma a littafin Sharhu Riyadus Salihin, shi kuma yana juz'i na 2, shafi na 452. A wannan littafai guda biyu, Al-Usaimin ya yi magana game da wannan, ya ce fahiya kalimatun azima, kalmar la haula wala quwwata illa billah, zikirin la haula zikiri ne mai girma, Allah ka samu iya riko da shi. Tatabammanu al-i'tiraf, yani i'tiraf al-abd bi annahu la tahawwala lahu min halin ila halin. Abinda la haula ke ishara gare shi shine kana ikirari da kanka cewar baka da wata dabara na canza wani al'amari da ya shafe ka daga wani hali zuwa ga wani hali, wala quwwata lahu ala dhalika, kuma baka da wani ƙarfi, baka da ikon ka iya canza wani abin da ya shafi rayuwarka, illa bi i'anati Allah wahdahu, sai da neman taimakon Allah. Fal isti'anatu la tutlabu min ayyi insani. Al-Usaimin ya ce neman taimako ba a yin sa ga kowane ɗan adam illa inda barura, sai a larura kawai.
Ba a neman taimako wajen ɗan adam sai a larura. Nan ma fi ma ya ƙadiru alaihi faqat. Za ka iya ce ba wane taimaka min, abinda ka ce taimaka maka da shi ka tabbata zai iya? Idan zai iya to baka yi laifi ba. Wa idza tarra al-abdu al-isti'anata bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi, idan har larura ta sa zaka iya neman taimakon dan adam kuma abinda ka nema ya maka din zai iya yin sa, fa alaihi an yaj'ala dhalika wasilatan wa sababa la rukunan ya'tamidu alai. Abinda ake so da kai a zuciyarka, ka ɗauki wannan a matsayin sababi ba abin dogaro ba. Matsalan mu kenan, sai muka canza. Yanzu idan na ce wani ka taimake ni, sai in maida wannan abin dogaro a maimakon sababi. Me yasa? Saboda idan ban samu ba, gani nake kamar duniya ta kare min. Don haka zaka ga mutum ya zo yana cewa ka yi min raiwa ne. Idan ka ji mutum yana ce wane ka min rai, ai kaga kenan ya ɗauke ka madogaro ba sababi ba. Idan da sababi ne, idan ka ce wane taimaka min, wannan kalma sau ɗaya ba a sakewa. Wane taimaka min, sai ce ba zai samu ba, falillahi alhamdu, dama zuciyarka ba ta gurinsa, tana wajen Allah. Baka na cewa, amma idan ka ga mutum ya nace, to babu shakka dogaronsa yana ga wannan mutumin ba Allah ba. Da farko al-Usaimin ya ce ka nemi taimakon matukun. A ka'ida ta musulunci dai an hana sai a larura. Idan larurar ta samu, matakin farko abinda ka ce mutum ya maka zai iya, to idan zai iya ba ka yi laifi ba. Na biyu, ka riƙe shi a matsayin wasila wa sababan, amma kar ka ɗauke shi a matsayin rukuni wanda shi ne ka dogara da shi. Idan an ce sababi, zuciyarka ba ta allaka da shi ba. Wani ka taimaka min, in bai samu ba kamar ba a yi ba. Dama zuciyarka tana wurin Allah. Amma sai ka ga mutum ya koma roƙon Allah, Allah ka sa wane ya bani. Kaga kuskure ne. Ka mai da wane shine abin dogaro, Allah shine sababi. Maimakon wannan mutumin ya zama sababi, Allah shine abin dogaro. Baka cewa Allah ka sa wane ka bani, sai dai ka ce Allah ka bani, Allah ka bani. Shi ko wancan sababi ne kurum, baka da wata alaka da shi face kawai sababi, wane ka taimaka min, amma roƙonka ga Allah ne. Da sai zama mun canza wannan. Yace wa innamar rukunul asil alladhi ya'tamidu alayhi fi du'a was-su'al wal isti'ana huwa Allah wahdahu la sharika lahu. Waye wanda ya kamata zuciyarka ta dogara gare shi? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kadai shine ake so zuciyarka ta dogara gare shi. Idan roƙonka, neman taimako, addu'arka duka suna wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kwaɗayinka, sannan kuma fatar da kake yi na cimma bukatunka, fatarka tana wurin Allah ba ga ɗan adam ba. Kama annal abda idha ihtaja ila al-isti'anati bil makhluq, kana iya neman taimakon mutum. Misali, sai al-Usaimin ne ce ka hamli sundukin masalan, wani akwati ne, sai ka ce wani ɗaga min akwatin nan, ai kaga zai iya ɗauka, shi yasa ka ce wani ɗauka min akwatin nan, wannan babu laifi. Allah yushiru nafsahu anna hadhihi isti'ana kasti'anatihi bil khaliq, illa dai kar ka sa a ranka neman taimakon da kake wani ɗauka min wannan akwatin da neman taimakon da kake a wurin Allah iri ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Wa inna ma alaihi an yash'ur bi annahu kama'una, wannan taimako ne kawai zai maka. Ba'abu a aba'ihi li ba'ab, kama law ajaza an hamli shay'in bi yadin wahida, ka kasa ɗaukan abu da hannu ɗaya, yasta'inu ala hamlihi bil yadi al-ukhra, saboda ka sai ka hada hannu biyu ka daga. To irin wannan shine kake cewa wani taimaka min ka daga min wannan, amma asali mai ba da taimako gare ka Allah ne. To wannan shine bayanin malaman sunna, shi zaka samu a littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 23 shafin 321, yana bayanin ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Yace in ka riƙe wannan kalma yujibul i'ana, kalmar tana wajabta samun taimakon Allah. Wali hada sanna annabi, saboda haka sai annabi ya sa ta kalmar la haula ta zama sunna a kiran sallah. Idan ladan ya ce hayya ala salati, fa yaqulu mujib, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah.
Idan ladan ya ce hayya ala salati, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ka ce hayya ala salati, ɗayan biyu ne, kowane ya inganta. Ko dai ka maimaita irin abin da ladan ya faɗa, ko kuma idan an zo hayya ala salati sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala falahi sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Me kake nunawa? Ladan yana cewa ku taho ga sallah, sai ka ce ai dabarar mutum da ƙarfinsa ba zai iya masa ba, sai da taimakon Allah. Ai haka ne, baka ganin gidan mutum yana jikin masallaci sai a sallar jam'i babu shi. Ya fi kowa jin kiran sallah amma ba zai iya fita ya zo ba, sai da ikon Allah. Za ka ga wani gidansa ya kai kilomita guda tsakanin shi da masallaci, amma zai taho a yi sallah. Shi ko wannan makwabcin masallaci ne, rana take farkar da shi. Ashe kaga ba dabarar mutum ba ne. So cewar da kake la haula wala quwwata illa billah, kana tabbatar da tauhidi ne, kana tabbatar da dabaran mutum da ƙarfinsa ba za su iya samu masa wani alkhairi ba sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya riƙe wannan, Ibn Taymiyyah ya ce yujibul i'anata, wannan zikiri yana wajabta samun taimakon Allah. Idan har ka riƙe la haula wala quwwata illa billah, to babu abin da zaka nema wurin Allah idan alkhairi ne wanda Allah bai baka ba. Sai ya ba da misali da labarin da ya taho a Suratul Kahfi aya ta 39, tsakanin mutane biyu, ɗaya mumini ne, ɗayan kuma wato yana da raunin imani. Yana cewa ƙarfinsa, dabararsa ita ce ta sa gonansa ta yi kyau. Sai ɗayan ya ce masa ba haka ba ne, ba iya nomanka ba ne, ba saboda ka samu taki mai kyau ka zuba ba ne, ba wai don kana fadama mai kyau ba ne, ba kuma don an samu ma'aikata waɗanda suka kula da aikinsu ba ne, taimakon Allah ne. Sai ce masa walaula iz dakhalta jannataka, me ya hana lokacin da zaka shiga wannan gonar? Kulta sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Me ya hana ka faɗi wannan kalma? Duk sa'ilin da kaga wani abu ya faranta maka rai, kamar misali dukiya ce, kaga dukiyarka ta lokacin da ka gani ranka ya maka daɗi, me zaka ce? Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ce wannan hukuncin Allah ne, shine ma sha Allah. In ka ce la quwwata, ba ƙarfi na ba ne. Kaga kenan ba ƙarfinka ba ne ya samar maka dukiya, hukuncin Allah ne, Allah ne ya kaddara zaka samu don ya jarraba ka. To duk sa'ilin da mutum ya faɗi wannan kalma, dukiyar daɗa albarka take, inji Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. To don haka yasa wannan yana ƙarƙashin babi na at-tawakkul. Kalma ta la haula wala quwwata illa billah tana ƙarƙashin babi na tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk yana tabbatar ma babu mai iya kawo alkhairi ga ɗan adam sai Allah, babu mai iya kawar da sharri ga ɗan adam sai Allah. Magana tana da tsawo kuma tana da saura, amma wanda muka gabatar muna fatan insha Allah ya wadatar. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, ya tabbatar mana da ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Kuna gani muna karatu, Allah ya mana arziki, Professor Mansur ya taho. To da na ɗauka mu ma za mu samu namu falala a wannan rana, shi yasa na ce masa to tun da ka zo zan sauka, sai ka ƙarasa mana karatu. Sai ya ce a'a, shi ma ya taho ne ya saurara, wato akwai wani majinyaci wanda yana tiyata, saboda haka dole zai tafi. To kaga yana da uzuri, amma muna fata nan gaba zai taho ya mana darasi a wannan masallaci da izinin Allah. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da lafiya ga wannan majinyaci, Allah ya sa a yi nasara wajen aikin da za a yi. Allah subhanahu wata'ala ya taimaka ya ba shi lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya kyautata imaninmu, Allah ya sa makomarmu ta zama aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.